Kai, soyayya baki da dama. Shin za ka iya jure shan sanda domin kawai ka burge masoyiyarka? Tarƙa shi, wata jarunta sai Fulani. Rashin sanin asali shi ke sanya kaza cin alli. Sai dai ɗaliban kwalejin kimiyya da fasaha ta Kaduna sun yi waiwaye kan asalinsu. Suna linzami, mai kallo ka san ma'anar sunanka ko sunanki? Wasu daga cikin jerin rahotannin shirin Gani Ya Kori Ji kenan, wanda ni taku har a kullum Rukayya Naja'it zan gabatar, kuma zan gaya muku ma'anar nawa sunan a cikin wannan shiri. Sharo wata al'ada ce ta gargajiya ta Fulani a arewacin Najeriya, inda samari ake yi wa bulala sosai don su nuna jarumta da juriya. Sau da yawa domin su sami soyayyar mata da suke son su aura. Badamasi Bello ya duba mana wannan doguwar al'ada ta Fulani a yankin ƙaramar hukumar Kurfi ta jihar Katsina.
Wasan shari dai wasa ne da aka sani na al'adar Hausawa da Fulani waɗanda suke gudanar da shi kusan kowace shekara ba da daɗewa ba bayan da aka yi girbin gero. Shi dai wannan wasa na sharu na da manufar nuna bajinta tsakankanin mafi akasarin matasan Fulani da Hausawa. Wasan na sharu dai matasa ne ke ba matasa kashi da tsabgi da manufar ramuwa tare da gwada bajintar na shekarar lafiya a wannan rana.
Saboda ko ina ana wasa banda Kurfi, amma dalilin wannan da aka dawo shi yasa mu muke jin daɗi, saboda ko da ga ba haka ba ga kasuwa na ci gaba. Kuma yanzu ni daga shigowa ta yanzu ni na yi niyyar da yin tsamga 12, amma na samu, amma ban ji daɗi ba, amma yanzu zan koma in cika 10 in Allah ya yarda.
To me murnar ka take gama a haka, me kake ji daɗi da Allah game da haka?
Wallahi ba daɗin ba da kai da daɗi game da samun zaman lafiya. Ba da kai game da zaman lafiya muna so kuma da tashi lafiya, arziki ta haɗa mu ta da.
Ubangiji Allah sa taro ya tashi lafiya, yanda zaman lafiya ya samu. Ubangiji Allah sa a ɗore a haka.
Kamar a zuwan kanan bulala nawa aka yi ma zuwan kana a zuwa yanzu?
Yanzu dai an samu, ana so a samu ko bakwai.
Ka rama ko
Na rama.
A wannan shekarar shaɗin ya samu gagarumin haɗuwar al'ummomi da dama na ciki da wajen garin domin ba ido abincinsa da kuma gwangwajewa a tsakanin matasa da makaɗa. Mahalarta wannan gangami na bikin Shaɗi sun alakanta wannan cin nasara da aka samu a wannan shekarar a sakamakon yanayin tsaro da aka samu mai kyau, ta hanyar yin sulhu da masu aikata wannan lamari. Da fatan Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya ƙasa Najeriya da al'ummomi baki ɗaya.
Turƙa shi, mai kallo, idan ba za ka iya jure shan sanda ba, to kai ko wani irin sadaukarwa za ka iya wa masoyiyarka a al'adance? Baje kolin al'adu ya kasance jigon samar da nishaɗi da kuma fahimtar juna a tsakanin al'umma a halin yanzu. Wannan ya sanya manyan makarantu a arewacin Najeriya ke shirya bikin baje kolin al'adu. Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Kaduna ita ma ta gudanar da bikin al'adu. Kasancewar Kaduna cibiya ce ta ilimi, duk wani abu sai dai ka koya a Kaduna, amma fa ta alkhairi.
Maryam Shedra ta bi diddigin yadda bikin ya kasance, ga kuma rahoton da ta haɗawa shirin Gani Ya Kori Ji.
Wani gagarumin taro na nuna haɗin kai ciki ba tare da nuna bambancin al'adu ko ƙabilanci ba wanda Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Kaduna Polytechnic ta gudanar, yayin da suka gudanar da shagalin bikin al'adu da aka daɗe ba a yi irinsa ba. Taron ya haɗa kan ɗalibai daga sassa daban-daban na Najeriya, inda kowane ɓangare ya nuna ɗimbin al'adunsu ta hanyar kiɗe-kiɗe da raye-raye da abinci da kuma tufafi na gargajiya.
Ni na yi presenting Nupe culture ne. Ka abin ba zai iya misaltuwa ba farin cikin da nake ciki yau. Saboda wannan shine na farko da Kadpoly suka haɗa festival, so abin sun yi ƙoƙari gaskiya, abin ya ba da ma'ana. Bomboyo, si bomboyo, si bomboyo, lawa ya gina ebo tana. Oya gina ebo tana, lawa ya gina ebo ina.
Gaskiya na yi farin ciki sosai, musamman yadda mutane suka ba mu haɗin kai kuma mutane suka zozzo taron sosai. Abin ya yi matuƙar bani farin ciki a matsayina na majidaɗin NACOS. Gaskiya na fi son tuwo miyar kuka.
Agan yi gan egi Nupe zhi de vibe yi maga lo bandondo yi fuck up. Yes, I'm Nupe by tribe.
Àkàrà tó bá wọnú ẹ̀kọ kò tún jáde mọ́. I'm Yoruba from Kwara State.
Daga rawar gargajiya na Arewa mai cike da ban sha'awa da kaɗe-kaɗen gangan Yarbawa masu cike da ƙayatarwa, bikin ya kasance wani gagarumin jerin gwanon al'adu. Ɗaliban kudancin Najeriya sun ƙayatar da jama'a da masu rufe da fuska na gargajiya masu ɗauke da launuka, yayin da tawagar ƙabilar Igbo suka burge da kayan gargajiya gami da raye-rayensu na al'adu. Baya ga nishaɗi, wannan biki ya zama wata tunatarwa game da ƙarfin Najeriya na rashin nuna bambancin al'adu da ƙabilanci, inda aka tabbatar cewa al'ada ba wai kawai tarihin kowane yanki ba ce, illa kuwa gadar haɗin kai da fahimtar juna.
Suna linzami ne, duba da yadda mafi yawan lokuta sunaye ke tasiri akan rayuwar masu shi. Wannan ya wajabta la'akari da ma'anar suna kafin sanya wa yara. To amma kowace ƙabila da irin abin da take la'akari da shi kamun sanya suna ga yara. A wannan rahoto, Abibu Usaini ya duba mana tasirin suna linzami.
Yare, harshe, ƙabila, jinsi ko kuma launin fata na daga cikin abubuwan da ke bayyana bambancin da ke tsakanin 'yan adam, wanda ke taimakawa tare da sauƙaƙawa wajen gane su. Abu na gaba da ke taimakawa wajen bambanta tare da bayyana waye mutum shine sunansa, inda kowa ke da nashi walau mace ko namiji.
Sunana Ahmad.
Sunana Abdulrazak Inusa.
Ni sunana Aisha.
Sunana Amina.
Sunana Adamu.
Sunana Bashir Ɗanlami Ibrahim.
Kowane suna yakan kasance da ma'ana, asali ko kuma dalilin da ya sa ake sawa bawa shi. To ko shin jama'a da dama sun san da hakan?
Ya samo asali ne daga matar Ma'aiki Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am. Ita wace ce matar tashi?
Nana Aisha.
Sunan kakana na gada wanda ya haifi babana. Ko ba gaskiya ba, kuma na san sunan yana da muhimmanci.
Ne wanda ya fito daga shugabanninmu annabawa da shauransu. Tunda shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sunansa Ahmad. To sai na koyi da sunansa cewar da darajar da Allah ya bashi, sai na sa wa yaro na wannan suna.
Eh, gaskiya na san ma'anar sunana Amina shine amintacciya.
Na'am, to me asalinsa?
Asalinsa suna ne na mahaifiyar shugaba sallallahu alaihi wasallama na Amina shine, kuma ana amfani da shi ne domin suna yana iya zame maka kamar linzami, yana bibiyar ka. Domin wasu iyaye suna sa maka suna ne saboda in ya zame maka linzami ka ɗauko halin ne wannan suna.
Eh, ma'anar sunana an samo shi daga cikin sunayen annabawa na annabawa. To shine wannan suna na annabi iyayena suka ɗauko shi, suka zaɓo shi, suka samu cewar ni Adam ne. Duk suna dai idan aka naɗa mashi suna mai kyau ne, mutum zai taso cikin aminci sosai, ba sunan banza ba ne, suna ne na asali.
Bahaushe kan ce suna linzami. Shin wace hanya ko salo al'umma kan yi amfani da ita wajen zaɓawa 'ya'yayensu sunaye?
Kamar yadda iyayena suka zaɓo suna daga sunan annabawa suka samu, ni ma haka na bi na zaɓo sunaye daga sunan annabawa na sassa musu sunayensu. Ina da Muhammad Awal, ina da Muhammad Rabiu, ina da Abdullahi.
Gaskiya ni dai zan bi hanya ne sai na fara bincike, domin bana so na je na sa wani yaro na sunan da zan zo ina nadama daga baya. Zan je na yi bincike, in tambayi malamai sunan da ya kamata, idan na ga ya min kyau sai na sa musu.
Gaskiya yana da kyau, suna na banza bai da tasiri mu ga jama'a musulmi. Dan a yanda ka ɗauki, dan akwai wani yaro a kwanan nan ko wata ɗaya ba a yi ba, mun je ɗaurin aurensa, wallahi aka rasa sunansa.
A ni hanyar da nake bi shine in sa musu suna masu asali sosai, kaman akwai babban ɗana na sa masa suna Yusuf, akwai ‘yata na sa mata Khadija, akwai ɗaya ɗan na sa mata Muhammad.
Eh, gaskiya zan tsaya ne in nutsu domin in sama wa yarana suna na gari wanda yake shine don ka san an ce suna linzami.
Ina duba wato sunayen na magabata na gari, sai in ɗauka daga ciki sai in sa wa yaro. Saboda sunan da nake ganin kamar ina son sa kuma ya burge ni kuma ina jin daɗinsa, kuma dama an gaya mana a addinance mu sa wa yara sunaye masu kyau.
Akan ce suna kan yi tasiri ga mai shi, ko mai addini ya ce dangane da zaɓen suna ga yaron da duk aka haifa?
Wani sha'ari ne da ake gane mutane ko a gane a bambance tsakanin wani da wani. A mun ɗauka a ɗan adam, suna shi ke tantance tsakanin Muhammadu da Usmanu, suna shi ke tantance tsakanin Abdullahi da Umar. To wannan suna ɗin kuma yana da tasiri. Asali iyaye ko waliyai suke sa ma yaransu suna, wasu tun da ranar da aka haife su, wasu kuma bayan sun kwana 3 ko a'a wasu kuma bayan sun kwana 7 kamar yadda musulunci ya tanadar. To don haka uba yakan yi yanka ma ɗa rago da abin da ya samu ya yi masa suna. Wannan sunan zai bi shi kuma shine abin da za a yi ta ambatansa har iya rayuwarsa.
Malamin addinin ya ƙara da shawartar al'umma da su kula sosai wajen zaɓa wa 'ya'yansu sunaye, domin kuwa sanya wa yaro sunan da bai dace ba yakan yi tasiri ga rayuwar yaro, yayin da sanya suna na gari ma yakan yi hakan ga mai shi.
Yanayin sunan da kake amfani da shi da ake kiranka to yana da tasiri a kanka. Shi yasa shari'a ta ce ku sa ma 'ya'yayanku kyawawan sunaye. Ahabbul asma, mafi kyakkyawan suna kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna, ya ce irin su Abdullahi, Abdulrahman, sunayen da aka haɗa su da sunan Allah, ko irin su Sahal ko Suhail da makamancin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa ya samu mutane masu suna iri daban-daban. Akwai wani sai ya tambayi me sunanka, ya ce Huzun, bakin ciki, ya ce a'a.
Ya ce ai ka tafi da wannan kullum cikin bakin ciki, Annabi sai sanja masa suna. Saboda haka Annabi sallallahu ya canza ma mutane da yawa sunaye daga muna, daga huzun da wasu marasa amfani, sunan da bai da ma'ana, ime da su sunaye masu amfani wanda suke da tasiri a kansu. To don haka kana da kyau mutane su gane, idan ka sa ma kanka mummunan suna, to ana jin tsoron tasirin wannan mummunan suna a kanka. Saboda haka iyaye, musamman kakale da mata suke yi wajen sa suna, sai ka ji sai an nemo wata kalma ta Larabci, ko a ce zil'aziya, ko a ce wane ne. Da yawa sunaye mutane sukan ɗebo suna don su ji su a fim ba tare da sun tabbatar da ma'anar sunan ba, sai su ta maka ma yaro. Misali, an ce ma yarinya Marakisiya, daga rukusu, rawa. To kaga me ne amfani ka ce mata mai rawa? Kamar kana mata fata ne. So suna fata ne akan mai sunan. Don haka yana da kyau mu samu ƴaƴan kyakkyawan suna don su zamo fata a kansu.
Suna dai, in ji Bahaushe ya ce linzami, ha kuma kowa rai ya yi wa daɗi ba kamar ga mai shi ba. Da fatan al'umma za ta kiyaye wajen duba sunayen da za ta ke laƙaba wa yara don kauce fitina da kuma inganta goben su yaran da ke tasowa.
Mai kallo, ko in ce masu kallo, shin kun san ma'anar sunanku kuwa? Idan ba ku san ma'anar sunanku ba, yana da kyau kowa ya je bincika ya san menene ma'anar sunansa. Dan ni ko Rukayya na san ma'anar sunana. Sunana yana nufin mai kyan hali kuma mai jan hankali. Masu kallo, kar in cika ku da yawan barin baki a daidai wannan lokaci, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin Gani Ya Kori Ji zai ci gaba.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
Barkamu da dawowa, kar ku manta shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, a bar alfaharinmu. Abinci mai gina jiki yana da matuƙar mahimmanci ga lafiyar jiki da kuma ƙwaƙwalwa. Yana taimakawa wajen gina ƙwayoyin jiki, ƙarfafa garkuwan jiki da samar da makamashi don gudanar da ayyukan yau da kullum. To amma mutane na la'akari da wannan wajen cimakarsu ta yau da kullum. Kuma ko hannu baka hannu ƙwarya ake yi. Hannatu Ibeto ta haɗa mana wannan rahoto.
Isasshen abinci a kalmar zamani shi ne abincin da ke inganta lafiyarmu gabaki ɗaya. Abinci mai kyau yana gina jiki kamar ruwa, furotin, vitamin da isasshen fibre na abinci. Wasu daga cikin abinci masu ƙara lafiya sun haɗa da wake, hatsi, taliya, burodi, lemu, kifi, karas da sauransu. Cin abinci mai gina jiki yana da fa'idoji da yawa da suka haɗa da gina ƙashi mai ƙarfi, kare zuciya, hana cututtuka da haɓaka yanayin jikin ɗan Adam. Yin la'akari da duk waɗannan fa'idodin na samar da rayuwa mai cike da ƙoshin lafiya. Shin har yanzu kuna daidaita abincinku duk da yanayin da ƙasarmu ta Najeriya ke ciki?
Eh, ina cin balanced diet.
Eh, ina cin abinci mai kyau.
Ba na ciwo.
A ba na ci gaskiya.
Wane yanayi kuke ciki wajen samun daidaiton abinci?
Da ake samu a da ba a samun shi a yanzu. Saboda gaskiya abin da yake hannu bai iya siyan abin da za ka siya da shi da yanzu ba ka siya da shi ba. So ko me ka samu yanzu kawai za ka yi amfani da shi ne ka yi haƙuri.
To rayuwa ya tsada.
Duka yatsu ba tsayinsu ɗaya ba. A duk wani matsayi ko duk wani yanayi da mutum ya samu kanshi, ya gode ma Allah. Kuma duk wani tsanani da ake ciki, akwai wayanda su Allah ya rufa musu asiri, suna cin abincin da ya kamata. To alhamdulillah, ina ɗaya daga cikinsu.
Ni manomiya ce, ina noma kuma ina samu abin da ban da shi, irin kamar manja su magi da ba a iya noman shi, shi sai in sai da wani abun in ɗauka kuɗin in siya.
Na yi magana da masanin abinci mai gina jiki game da buƙatar mutane su yi ƙoƙari don samun isasshen abinci mai gina jiki ba tare da la'akari da matsalolin tattalin arziki ba.
Idan mutum baya cin abinci da suna da sinadarai da sun cika na ajujuwan abinci wanda muke magana, yakan sa mutum ya samu karaya cikin garkuwan jikinsa, yakan sa mutum duk wani cutan da ya zo mutum ya shige jikin shi ba tare da wani wahala ba. To gargaɗin da muke masu yin abinci da masu cin abinci da jama'a duka na Najeriya da duniya shine mukan gargaci mutane su yi ƙoƙari su ci abincin da zai gina musu jiki, abincin da kuma ya cika abinci wanda za su samu lafiyar jikunansu.
Ana cewa lafiya jari ce, don haka cin abinci mai kyau a yau zai taimake mu a gobe.
Allah ya yi dare gari ya waye, jama'a na fita domin neman abin da za su sanya a bakin salati. Kowa da tashi sana'ar. Wasu sana'o'insu na tattare da tarin ƙalubale kamar yadda masu sana'ar okada suke. Daga Kaduna garin gwamna, Nura Isa ya haɗa mana rahoto akan yadda sana'ar okada take a halin yanzu. Ga wannan rahoto.
Tun daga wayewar gari har zuwa faɗuwar rana, titunan birnin Kaduna na cike da ƙarar babura suna hada-hada daga tsallake ramuka, suna kaucewa cunkoson ababen hawa, suna kuma fafutukar cimma lokaci a cikin fafutukar tasu. Kowane ƙarar inji dai da kaji na ba da labarin aiki da juriya na matuƙa baburan don neman abin rufawa kai asiri. Sani Ma'azu, wanda ya shafe shekaru da dama a wannan sana'a, ya ce aikin babur ba wai hanyar samun kuɗi ce kawai ba, illa hanyar tsira da mutunci ce ga masu dogaro da ita.
Abin da ake samu, ɗan mashin ya fito akwai ran da zai iya haɗa 10,000, wani 7,000, wani ma 5,000 wani rana. Wani ranan ma sai dai ka fito baka samu ba ka koma. Haka nan za mashin da nake kai tawa ce aka same shi har gida ma na yi da wannan sana'a. Na yi aure duk akan wannan sana'a. Yanzu akan wannan sana'a aƙalla ba a kasara ba na kai shekara 19 a cikinta.
Sani Ma'azu da wasu abokan aikinsa sun ce sana'ar tasu ta babur na da ƙalubale matuƙa. Daga cin zarafi a wasu lokuta zuwa yanayin sanyi ko damuna, manufofin gwamnati da ka iya dakatar da ayyukansu ba tare da sanarwa ba. Baya ga wahalar aiki dai, masu okada sau da dama ana zargin su da karya dokokin hanya ko yin aiki ba tare da cikakkun takardu na ƙa'ida ba.
Kala kala biyu zuwa uku. Na farko muna da ƙalubale na ɓarayi masu guduma su ansa mashin ko su ansa waya ko su dai illata ka dai da sauransu. Sannan na biyu muna da ƙalubale na kan titi na ma'aikata. Na ma'aikata kaman Castelia su ne dai na ɗaya wanda su suka fi ɗaga ma kowane ɗan mashin hankali. Sannan 'yan sanda su ma wani lokacin ana haɗuwa da su, su ma dai su ɗan anshi wani abu, su dai ba sa tsanantawa. Shi ɗan
Kowace tafiya ta ɗan acaɓa tana ƙoƙari da jajircewa don biyan buƙatun yau da kullum. Ƙwarewar matuƙa baburan dai na zama tamkar madubin rayuwar 'yan Najeriya gaba ɗaya, rayuwa ta juriya da fatan samun makoma mai kyau a nan gaba.
Masu kallo, a nan shirin namu na wannan mako ya zo ƙarshe, sai dai in ce sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ni taku har a kullum Ruƙayyatu 'yar Naja'it nake cewa a huta lafiya.